Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
An yi jana'izar Mamman Gardi da ya rasu bayan harin Abalama a Agadez. Shugaban ƙaramar hukumar birnin Agadez, Chef de Bataillon Asaradi Almustapha, ya halarci jana'izar Abdul Maji Abdul Idi ɗan Garde Nationale, wanda ya rasu sakamakon raunukan da ya samu a harin Abalama da ya faru ranar 2 ga watan Satumba. Marigayin ya rasu ne a asibitin yankin Agadez, wato CHR, inda aka gudanar da tarbar gawarsa tare da yi masa jana'iza da binne shi. A wajen taron jana'izar an samu halartar manyan jami'ai da dama, ciki har da gwamnan jihar Agadez, Janar Ibrahim Bulama Isa, sai sakataren gwamnatin yankin da kuma prefect na Administration, sai shugabannin hukumomin tsaro na FDS, sai kuma dangi da abokan marigayin. An yi addu'a ta musamman ga marigayin tare da fatan Allah ya ji kansa, ya sanya shi cikin rahamarsa, ya kuma buɗe masa ƙofofin aljanna.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.